Na farko, in ka je wajen mara lafiya, kar ka je ka dinga "Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum." A'a, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In ka je, ka kwankwasa ƙofa a hankali, "Assalamu alaikum." Saboda ta iya yiwuwa lokacin da ka je, mai hikimar wannan, mara lafiyan watakila bai samu yi bacci ba. Daidai lokacin da kuma ka je da an samu ya dan kwanta, in ka ji "Salamu alaikum, salamu alaikum," ka ta da shi kenan, ka ta da shi, baccin sai wahala koma gare shi, da ka cutar da shi. Maimakon ka kawo amfani kuma sai ka kawo cutarwa. To wannan ba daidai ba ne. In mutum ya je ziyarar mara lafiya, "Assalamu alaikum," a hankali za ka kwankwasa ƙofa. In idanunsa biyu za a amsa maka. In yana bacci, to kada ka yi kwankwasa ƙofa da ta da mai bacci. Don Allah mu kiyaye wannan, jama'a. Ko kuma a ce ai sai wani ya san ni na zo. Kamar misali, Alhaji baya da lafiya, yaransa a kasuwa da talakawa yan uwana, wai so ake sai Alhaji ya san an zo. Ko wani babban malami ba da lafiya, mu almajirai sai muke sai mun san, sai ya san mun zo duba shi. Ko wani shugaba ba shi da lafiya, so muke yi sai ya san mun zo duba shi. To duk irin wannan bai dace ba. In mara lafiya ba shi da lafiya, a ƙyale shi ya baccinsa. Haka nan kuma kada a ce "Waye?" Ka ce "Ni ne." To kai waye? A ka faɗi sunanka, wanda in za a iya baka dama ka shigo, ka shigo. In ba za a baka dama ba, sai a ce "Allah ka yi haƙuri, ka je ka sake dawowa." Ba a ɓoye suna idan aka je wajen mara lafiya. Asalin ma manzo Allah sallallahu ya hana idan mutum ya kwankwasa ƙofa sai ce, aka ce "Waye?" Ce "Ni ne." Wani ya zo kwankwasa ƙofa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce "Waye?" Ya ce "Ni ne, ana." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce "Ana, ana, ana, ni kuma ni ne, ni." To ai ka faɗi sunanka mana. Da haka in ka je duba mara lafiya, ka ce "Ni ne Abdul Muttalib." In ka da alkunya ko kuma laƙabi, ka faɗa don a gane waye. Ni ne Abdul Muttalib ɗan Gusau misali, ko ni ne Abdul Muttalib manomi, ko ni ne Abdul Muttalib mai kifi, ko ni ne Abdul Muttalib mai manja. Ka faɗi sunanka yadda za a gane. In ana buƙatar ka shigo, sai ka shigo. In ba buƙatar, ka ce "Da Allah a karama kallah, a yi haƙuri, a da daga baya." Misali, ana mai wanka ne, ko kuma an kware mai jikinsa, ya ƙone a cinyarsa, ba za a iya rufe mai jikinsa ba. Dole iyalinsa ko matarsa su ne kaɗai za su iya shiga ciki, ko yayansa ma ba bari sun shiga suna kallon al'aurarsa ta ƙone ba. Ko ya ƙone ne a bayansa, duwawunsa, ba a so kuma ya kwanta kan duwawun. Dole a kwanta da shi misali a rigingine, a ɗan sanya wani tsumma a bayan yadda ba zai dinga abin nan caɓewa ba, ƙuda ba zai dinga hawa ba. To yaushe za ka dinga zuwa duba wannan? Ko mace ta ƙone a duwawunta, ita ma yaushe za ka je duba ta? Ta ji tana wanka da ruwan zafi ta faɗi ta ƙone, wa ya ce dole sai an ji duba ta? Irin o'an na rashin lafiyar a karama kalla ba sai an ji dubawa ba. Ko mace ta ƙone a ƙirjinta ko a ciki ta yadda ba za a sa mata riga ba, duka ƙirjinta a bayyane, ku dinga cewa ai mutum mai kirki ce, bari mu je mu duba ta, yar makaranta mu, a zo ana ta ganin abubuwa wanda ba daidai a gani ba. Duk irin wannan ziyara ita ba za a yi ta ba, ba za ma a yi ta ba. A kiyaye ladabin wannan abun. Ko kuma in ka zo, ka daina haka haka, kai ta haka haka idanunka ko ina sai ka gani. To ai ba mu taɓa shiga gidansa ba, to yanzu mun shigo. Ko ba ko ina ake so kalla ba. In ka zo, ka sun koyar da kanka, ka sun koyar da kanka har ka gama. Haka in ka zo neman izinin shiga wajen mara lafiya, kar ka tsaya muwajihul bab, kana kallon ƙofar ta yadda da an ɗaga labule kana kallon sa. A'a, ka tsaya, ka tsaya a gefe, ga ƙofa nan, sai ka tsaya nan. In an ce shigo, sai ka zo ka shiga ƙofar. Amma ba wai kawai ka zo saitin ƙofa, "Salamu alaikum," ana buɗewa kana kallon ko ina aka kai haka. Wannan bai dace da shari'a ba.